Sabon gwamnan Osun Ademola Adeleke ya bayyana goyon bayansa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Mutane biyar ne suka mutu yayin da kwale-kwale ya kife a wani kogi a jihar Neja. Muna ɗauke da rahoto kan fashin baƙin kan kalaman Iran na cewa shugaban Amurka ya ɗau matakan kare kansa. Daga ƙasashen ƙetare, Iran ta ce za ta ba da ladan dala miliyan 30 ga duk wanda ya kashe ko kuma ya kama sojan Amurka. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya bayyana goyon bayansa ga zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Ademola Adeleke ya bayyana goyon bayan nasa ne ga shugaba Tinubu bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar wanda aka gudanar a jiya Asabar. Gwamnan na Osun, wanda ya lashe zaɓen a jam'iyyar Accord Party, ya ce shugaban ƙasa Tinubu ɗan asalin jihar su ne, don haka dole ne su goyi bayansa ya sake ɗorewa kan karagar mulki. Ya gode wa shugaban ƙasa kan yadda ya bari dimokuraɗiyya ta yi aikinta a jihar ta Osun. Ademola ya ce shugaba Tinubu ya nuna wa duniya cewa shi mai kare dimokuraɗiyya ne kuma shugaba ne mai hangen nesa. A halin yanzu kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya gwamna Ademola Adeleke kan nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a jiya Asabar. Zababben gwamnan na Osun ya bayyana haka ne a cikin wani jawabi da ya yi. Gwamna Adeleke ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kira shi domin taya shi murnar nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan jihar. Ya bayyana haka ne yayin da yake godewa shugaban ƙasar kan yadda ya ce ya tabbatar da an gudanar da zaɓe cikin tsarin dimokuraɗiyya. Adeleke ya samu nasarar sake lashe zaɓen gwamnan bayan ya doke babban abokin hamayyarsa Bola Oyebamiji na jam'iyyar APC. Nasarar ta ba shi damar ci gaba da jagorantar al'ummar jihar Osun na wani wa'adi na shekara 4. A nan shi ma tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaɓen 2027, Atiku Abubakar, ya taya Ademola Adeleke murnar nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan jihar ta Osun. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X yau Lahadi, Atiku ya ce nasarar Adeleke ta nuna ƙarara zaɓen al'ummar jihar Osun ne wanda suka bayyana ta hanyar ƙuri'a da suka kaɗa a zaɓen. Ya kuma yaba wa al'ummar jihar kan yadda suka fito cikin lumana tare da nuna himma wajen gudanar da zaɓen. Atiku ya ce yana yi wa Adeleke fatan samun ƙarin nasara yayin da yake ci gaba da yi wa mutanen Osun hidima a matsayinsa na gwamna. An gudanar da zaɓen jihar Osun a lokacin da Najeriya ke shirye-shiryen gudanar da babban zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Wani mai fashin baki kan harkokin siyasa, Sa'idu Ahmad Dukawa, ya bayyana gamsuwa da yadda al'ummar jihar suka zaɓi abin da suke so. Haka kuma mun ji ta bakin al'umma daban-daban kan wannan zaɓe na jihar Osun wanda aka gudanar a jiya Asabar. Abokiyar aiki Saratu Abdulkarim Giginyu ta haɗa mana wannan rahoto.
Mai fashin baƙin kan harkokin siyasa ya ce yawan mutane a zaɓe shine zaɓe, kuma ya ce yawan gwamnoni ba su ne zaɓe ba. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya bayyana farin cikinsa kan yadda demokradiyya ta aiki a jihar Osun, duk da cewa zaɓaɓɓen gwamna na Osun Ademola Adeleke ya gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed akan yadda ya bar demokradiyya ta yi aiki, kuma ya ce zai goyi bayan Tinubu a zaɓensa na 2027 mai zuwa, tunda dama Tinubu ɗan jihar Osun ne.
Wannan shine abin da yake daidai, kuma idan masu shari'a suka yi saɓanin haka, lafiyayyen hankali zai gane cewar shari'ar ita ma ta zama ta kasuwanci. Saboda haka masu ƙima da mutunci da shinan darajar sana'ar ba za su so haka ba, kuma in dai su ne za su yi shari'ar ba za su bari mutuncinsu ya zube ba. In kuma wani a cikinsu inda yadda za su yi su hukunta shi za su yi. Sannan zai sa dole shugaban ƙasa ya shiga ɗarɗar, hankalinsa ya rabu, don haka nutsuwarsa ma Akan neman yaƙin neman zaɓen sai ta raunana. A dalilin haka dole ɗan hamayya ya yi amfani da damar. Don haka abin da wannan ɗin ya yi shi ne daidai.
Haka kuma mun ji ta bakin jama'a kan wannan zaɓen na jihar Osun.
Wannan nasara da gwamnan Osun ya samu, mun san APC a matakin ƙasa tana ayyuka daidai gwargwado yanda mutanen ƙasa suka ɗauki APC tamkar uwa. Kuma abinda zaɓen gwamnan Osun yake haska mana shine yana haska mana matakin ƙasa, da izinin Allah shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai koma kujerarsa cikin sauƙi. Kuma duk wani ɗan takara da ya tsaya takara 2027, insha Allahu wannan zaɓe yana haskawa za su koma, za su ci zaɓen su cikin sauƙi a jam'iyyar APC.
To ai talaka ne mai zaɓe, ba gwamna ba. Haka ne? Talaka su suke fitowa su yi zaɓe, ba gwamnoni ba. Saboda haka muna fatan mu sake zuwa mu sake zaɓen wanda yake shine wanda zai iya mana adalci a tunani.
Yi to, tsakanin gaskiya, ai gaskiya ta fita, ta ba dama danne ta, ƙarya ke dannewa. Amma wannan Allah ne nuna 'yar manuniya ce. Ɗaya kenan mai ƙirga ya fara ya ce ɗaya, za a je na biyu a daka har a gama.
Wannan babban zaɓe da muke tunkara ya nuna cewa APC ba za su samu nasara ba, domin mutane sun gaji da su. Sakamakon rashin zaman lafiya da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki ya sa mutane sun gaji. Abin da ya kawo kenan ba su samu nasara a wancan zaɓen na.
Sai dai masana na ganin cewa zaɓen 'yar manuniya ce ga zaɓen 2027, amma duk da haka akwai babban aiki a gaban 'yan adawa. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A yayin da kakar zaɓen shekarar 2027 ke karatowa, wasu 'yan siyasa sun yi watsi da maganar ci gaban yankunansu, sai dai yaya za su ci zaɓen na shekarar 2027. Wannan na zuwa ne bayan wani faifan bidiyo da wani bawan Allah mai suna Sunusi Muktar Ibrahim, ɗan unguwar Sharaɗa, ya wallafa shi a shafinsa na TikTok, wanda ya ambaci sunan wasu 'yan siyasa unguwar wanda suka yi watsi da ci gaban unguwar da matsalolin da al'ummar yankin suke ciki. Abokiyar aikinmu Usaina Ismail Rano ta samu damar tattaunawa da wannan bawan Allah, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da yake jawabi yayin tattaunawarsa da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, Sunusi Muktar Ibrahim ya bayyana dalilinsa na wallafa wancan bidiyo.
An kai ƙudiri ai da tuni an riga da an zo an yi. In kika duba yawanci manyan mutanen da muke da su a cikin Sharaɗa, in kika ɗauko ɗan ƙaramin misali kamar wannan taro da aka yi na Facebook Connect na Sharaɗa, in kika duba ta ga irin manyan manyan da suka je, har mamaki zaki a ci duk waɗannan 'yan cikin garin Sharaɗa ne. Kuma abin kunya, wannan hanyar kuma ta kai wannan shekaru ba a zo an duba ta ba. A koda yaushe fa Sharaɗa ita ce koma baya a harkar demokuraɗiyya. Rabon da a samu wai ɗan takarar gwamna tun daga kan Kwankwaso, rabon da ke ga wani babban project a unguwar Sharaɗa ya zo Kano, rabon da mu samu wani project. Kuma wannan aiki an ce mai girma gwamna ya approve, kuma mun ga wannan ɗinsa Yusuf Sharaɗa ya yi rubutu akan cewa an riga an ba da aikin nan, amma har yanzu fa ba wani wannan da sauransu.
Haka kuma mun ji ta bakin mazauna yankin, inda suka bayyana mana cewa.
To gaskiya alhamdulillah, wannan titi dai na unguwar Sharaɗa wanda ya ɗauko daga Ranki zuwa kwanar kasuwa ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya mu mazauna garin Sharaɗa, saboda mu mun san wannan titin wahalar da muke sha a wajen zirga-zirga da kuma yadda muke fama wajen fitar da marasa lafiya daga cikin wannan unguwa, da kuma dai 'yan kasuwanmu halin da suke faɗawa da yara masu fita makaranta.
Gaskiya dai wannan titi na Sharaɗa akalla mun doshi shekara sama da mu a matsayin mu ma na matasa ba mu ce ga adadin shekarun da muna so a gyara ba. Kuma gaba ɗaya titi gabaki ɗaya muka ɗauko shi ta nan in ka fita babu daɗi, ta nan zaka fita babu daɗi. Mai a daidaita in ka tsare shi daga can ma zaka je zuwa hauren wanke ce ba zai je ba. Wani ma ya dai sha kwana saboda hanya duk ta lalace. Gashi nan duk wanda ya zo zai gani hanya ba ta da kyau, can ba kyau, diyan da ka biyo ba kyau, mai a daidaita yana ratsewa. Wani lokacin sai dai ka samu mai mashin zai fita ka ce dan Allah taimaka ka rage min hanya.
Shi ma sai yana ta fafutuka yana kakkaucewa. To mu dai muna kira da gwamnati dan Allah ta zo ta yi mana taimako, ba wai dan halin mu ba, saboda wannan gwamnati mai adalci ne, tana ta gyaggyara tituna unguwa ta ko ta ko ina mu ma.
Gaskiya muna roƙon gwamna ya taimaka ya mana agaji wannan titi, ya taimaka ya mana agaji wannan titin, a zo a yi mana gyara a kansa. Ga zaɓe na zuwa, ya kamata a taimaka a yi mana titi, a gyara mana, kuda ba a yi mana wancan irin leno din ba, a zo dai a rufe mana wannan ramukan, saboda yanzu in kana hauren wanki zaka je kwana kasuwa, in ka tsare mai in ka tsaye da mai a daidaita sai ce shi gaskiya ba zai je kwana kasuwa ba.
Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin manyan 'yan siyasar unguwar Sharaɗa kan wannan matsalar, amma sun ƙi yarda su ce komai. Mun kuma tuntuɓi dagacin Sharaɗa a matsayinsa na uban ƙasa, mai zai ce game da irin wannan matsalar.
A wannan titi lokacin Sha'aban aka zo aka yi shi, kuma aka yi shi bai inganci ba. Don haka titi ya zo ya lalace. Kuma dukkan ƙoƙarin da muke ta yi muga cewa an yi wannan titi, ana ta yi da ɓangaren 'yan siyasa da ɓangaren wanda ba 'yan siyasa, har da malamai mun sa ana ta yin addu'a domin Allah ya tabbatar da wannan titi. Saboda haka kwanakin baya ɗan majalisar tarayya Sagir Koki ya kira wani a waya, ya ce da shi zai yi titin, amma kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce yanzu shi zai yi wannan titi na Hauran Wanki zuwa wato AA Rano, kuma muna kiran wannan titi Mai Gari Abdulhamid Road. To ya ce mu nemo masa 'yan ƙananun tituna a cikin Sharaɗa wanda shi zai yi, tun da gwamna mai girma gwamna zai yi wancan titi. A halin da ake ciki yanzu kenan, mun nemo masa tituna a cikin garin Sharaɗa wanda zai yi shi, kuma mai girma gwamna ana sa rai nan ba da jimawa ba zai zo ya ƙaddamar da wannan hanya domin a yi ta ta zama tarihi.
Ƙarshen rahoton kenan, Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA, Dr. Abubakar Ɗantsoho, ya bayyana cewa NPA ta samu sahalewar dala biliyan 1 domin gudanar da shirin zamanantar da tashoshin jiragen ruwan ƙasa. Ɗantsoho ya sanar da cewa za a fara gudanar da aikin ne kafin a zango na uku na shekarar 2026. Shugaban ya ƙara da cewa shi ma shirin na zamanantar da tashoshin, wanda wata babbar nasara ce wanda kuma gwamnatin tarayya ta ƙaddamar, yana ɗaya daga cikin shirin da ke a ƙarƙashin ma'aikatar bunƙasa tattalin arziki na teku. Ya ci gaba da cewa an tsara shirin ne bisa nufin yi wa kayan aikin da ke a tashoshin jiragen ruwan ƙasar garan bawul, musamman domin a ƙara ƙarfafa ayyukansu da ƙara tabbatar da yin gasar hada-hadar kasuwanci a nahiyar Afirka. Shugaban ya bayyana cewa tuni aka kammala tsare-tsaren yadda za a gudanar da aikin tare da wasu daga ƙasar waje, wanda kuma fara aikin ya haɗa da masu ruwa da tsaki, abokan tuntuɓa da kuma sauran al'ummomi da ke a yankunan wanda tashoshin jiragen ruwan ƙasa. A cewar Dr. Ɗan Tsoho, an riga an samu sahalewar gaba ɗaya ta dala biliyan 1 domin fara gudanar da aikin tare da wasu abokan haɗaka da sauran hukumomi na ƙasar waje. Kazalika, shugaban hukumar ta NPA ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za su fara gani a ƙasa na kayan da za a samar domin gudanar da aikin sabunta tashoshin jiragen ruwan ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani mutum da ake zargi da harbin mutane a wajen bikin aure a Tudun Yola Bajallabe. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafin sada zumunta na X, ta ce jami'anta sun gaggauta isa wurin bayan samun kiran neman agaji, inda suka kama wanda ake zargi tare da ƙwace bindigar da aka yi amfani da ita a wajen harbin. Ta kara da cewa an garzaya da mutane huɗu da suka jikkata zuwa asibiti sakamakon harbin, sai dai likita ya tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikinsu. Rundunar ta ce sashen binciken manyan laifuka na SCID da ke Bompai na ci gaba da binciken lamarin. Masu fashin baki kan harkokin ƙasashen waje sun yi tsinkaye kan kalaman da Iran ta yi cewa shugaban Amurka ya ɗau matakan kare kansa maimakon maganar mashigar Hormuz. Awal Sunusi yana daga cikin masu fashin baki akan diflomasiyya. Ya bayyana cewa Iran ba za ta taɓa ja da baya ba wajen ganin ta mallaki mashigar kamar yadda take so ta mallaki makamin nukiliya.
Iran ta riga ta san cewa Donald Trump da Amurka da Musar kwali ce wadda Ba ta da wani abin, wato abin ban tsoro, ko kuma ka ce mushen gizaka ne wanda ka mutu kana bawa mutane ko kana bawa yara tsoro, to bai wuce haka ba. Saboda haka wannan barazana da ya musu na cewa zai ƙwace iko da mashigar Hormuz, ba za su ɗauke ta a bakin komai ba, domin sun san cewa ba zai iya ba. Domin maganar da ake, makamin Amerika ya riga ya taho karewa, kamar yadda babban jami'i na sojin Amurka da shi ministan yaƙin Amurka suka tabbatar wa shugaba Donald Trump cewa makamai sun taho karewa, wanda makamansu an san yadda suke sarrafa su da yadda suke kera su. A makami guda da na missile wanda Amerika take tare makamai da su na hari da wanda take kai hari da su, ana ɗaukan kimanin shekara guda ana kerawa, kuma wanda yake laƙume kamar dala miliyan 1. Kaga lamarin ba ƙarami ba ne ba. Da haka ta riga ta samu an ci lagonta a wannan fada. Da haka ita Iran ta riga ta san cewa babu abin da Amurka za ta yi. Kuma a gefe guda Iran tana amfani da wannan iko da mashigar Hormuz ba don komai ba saboda ta jawo attention, ta janyo hankalin ƙasashen duniya, tunda ana kaddara cewa kashi 40, sorry, kashi 20% na sufurin jiragen ruwa da tattalin arzikin duniya yana da alaka da wannan mashiga. Shi yasa ta ƙwace iko da shi, don ta san wannan zai janyo hankalin ƙasashen duniya, kuma idan ya shigo da hankalin ƙasashen duniya, to ana iya yin wani abu wajen cimma daidaito da matsaya wadda ƙarshe ita dai Iran take da maslaha a kai, bisa ga irin lokaci da ta shafe na ukuba da takunkumi iri-iri na tattalin arziki wanda Amurka ta daɗe tana kakaba mata. A saboda haka ita ta riƙe wannan harka ta mashigar Hormuz a matsayin makaminta wanda za ta samu kuɗi kuma za ta ainihin farfaɗo daga irin durƙushewa da ta yi na tattalin arziki, mutanen da suka sha wuya tsawon lokaci. Shi yasa suka ba shi amsa da cewar shi Donald Trump ya fara sama wa kansa safety da tsaro tukuna kafin ya ce zai ƙwace iko da mashigar Hormuz.
Wata kotun tafi da gidanka a jihar Abia ta yankewa wani direba hukuncin ɗaurin wata guda a gidan gyaran hali bayan da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta gano fasinjoji 15 waɗanda aka ɓoye a ƙarƙashin tamfal na wata motar kanta a babban birnin tarayya Abuja. Hukumar ta ce jami'anta sun tare motar ne a Nyanya bayan sun yi zargin cewa ana ɓoye wani abu a cikinta. Bayan bincike sun gano mutane 15 da babura takwas da aka lulluɓe da kaya ƙarƙashin tamfol, lamarin da hukumar ta ce ya sa rayuwar fasinjoji a cikin haɗari. An kuma kama direban motar mai suna Muhammad Umar, wanda ake zargi da ƙoƙarin baiwa wani jami'in FRSC cin hanci tare da ƙasa wato tare da kasa gabatar da sahihin lasisin tuƙi. Hukumar gudanarwar Jami'ar Nnamdi Azikiwe a Awka, jihar Anambra, ta yi Allah wadai da zargin kaiwa wani malami hari a sashen nazarin harshen Chinese bayan an yi zargin yayi yunkurin cin zarafin lalata ga wata ɗaliba. An kai wannan zargin ne bayan wani bidiyo da ya yaɗu a yanar gizo a ranar Asabar, inda wasu ɗaliban jami'ar suka bayyana suna dukan malamin a harabar jami'ar bayan an kama shi da zargin yayi lalata da wata ɗaliba. Bidiyoyin lamarin da ya faru a cikin harabar jami'ar a ranar Asabar sun riga sun bazu a kafafen sada zumunta daban-daban kuma sun jawo suka da martani mai yawa, inda mutane ke kiran a gudanar da cikakken bincike. A cikin wata sanarwa da darakta mai kula da bayani da hulɗa da jama'a na jami'ar Aloysius Atta ya fitar, hukumar jami'ar ta bayyana lamarin a matsayin abin takaici kuma ta yi Allah wadai da amfani da tashin hankali da ɗaukar doka a hannu da ɗaliban suka yi. Jami'ar ta ce mataimakin shugaban jami'ar Ogochukwu ya daɗe yana jaddada cewa jami'ar ba za ta lamunci cin zarafin mata ba da tsangwama da sauran miyagun halaye. Sai dai hukumar ta jaddada cewa dole ne a bi hanyoyin da jami'ar ta tanada da tsarin gaskiya wajen magance irin waɗannan zarge-zarge. A don haka ya ce saboda muhimmancin zargin, hukumar jami'ar ta ba da umarnin a gaggauta gudanar da bincike mai zurfi domin gano gaskiyar abin da ya faru. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta sanar da kuɗin aikin hajjin 2027, inda ta ce mahajjatan jihar za su biya naira miliyan 7,672,822. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in yada labaran hukumar Suleiman Abdullahi Daidai ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce matakin ya biyo bayan umarnin hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON bayan kammala shawarwarin kan kuɗin aikin hajji na shekarar 2027. Darakta janar na hukumar jin daɗin alhazai ta Kano, Alhaji Abubakar Ibrahim Matawalle.
Ya tabbatar da cewa sabon kuɗin ya shafi dukkan maniyyatan hajjin baɗi daga jihar Kano. Ya kuma bayyana cewa za a ci gaba da karɓar fasfo da ɗora bayanan maniyyatan har zuwa ranar ƙarshe wadda aka sanya. Ya buƙaci maniyyata su gabatar da fasfo ɗinsu tun kafin su kammala biyan ragowar kuɗin domin a samu damar ɗora bayanan da kuma kammala aikin tantance fasfo cikin lokaci. Hukumar ta ce maniyyatan da suka riga suka biya naira miliyan 7 za su ƙara naira 672,822 domin cika kuɗin hajjin da aka amince da shi. A yayin da sabbin masu biyan kuɗi kuma za su biya cikakken kuɗi adadin naira miliyan 7,672,822. Hukumar ta ƙara da cewa wa'adin biyan kuɗin hajjin na ƙarshe shine 31 ga watan Agusta 2026 bisa umarnin hukumar ta NAHCON. Mutum biyar ne suka mutu bayan da wani kwale-kwale ya kife a kogin kuɗi da ke ƙauyen Shabawoshi a ƙaramar hukumar Katcha ta jihar Neja, a cewar rundunar 'yan sandan jihar. A cikin wata sanarwar, rundunar ta ce jami'anta sun garzaya zuwa wurin da hatsarin ya faru bayan samun rahoton lamarin. Ta ƙara da cewa hatsarin ya yi sanadin mutuwar mutum biyar kuma an samu nasarar gano gawarwakin dukkansu daga kogin. Rundunar ta bayyana cewa an yi jana'izar mamatan. Sashen binciken manyan laifuka CID da ke Minna na ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin haɗarin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. Tuma da labarkanmu da dawowa, yanzu kuma sai ƙetare. Shugaban kwamitin tsaro da harkokin waje na Majalisar Iran Ibrahim Azizi ya mayar da martani ga kalaman Donald Trump kan mashigar Hormuz, yana mai cewa shugaban na Amurka ya kamata ya damu da tsaron kansa maimakon ci gaba da yin barazana game da mashigar ruwan Hormuz. Azizi ya wallafa a shafin sada zumunta na X cewa Mr. Trump zai kai ga iya neman mafaka a cikin motar sayar da abinci domin tabbatar da tsaron kansa da kansa. Kalaman nasa sun zo ne a matsayin martani ga abin da Donald Trump ya faɗa a daren jiya lokacin da yake kurarin cewa ya ayyana mashigar Hormuz a matsayin yankin Amurka. Daga baya fadar White House ta ce kalaman Trump shaci faɗi ce, amma kalaman nasa sun jawo cece-kuce a kafafen yada labarai da kuma tsakanin jami'an gwamnati da 'yan siyasar Iran. Kalaman da ya yi kama da kalaman da ya yi a kwanakin baya cewa yankin na nan a Ireland, wato yankin na Ireland wani yanki ne na Amurka kuma Amurka za ta mamaye shi, amma daga bisani kalaman suka zama tamkar shaci faɗin gizo, wanda daga bisani Amurka ta yi watsi da batun mallakar yankin na Ireland. Dakarun sojan Iran sun sanar da cewa za su ba da kyauta ta dala miliyan 30 ga duk wanda ya kashe ko kuma ya kama sojan Amurka guda ɗaya. Sun ce za su ninka wannan kuɗi idan mace ce ta kashe ko kuma ta kama sojan na Amurka. Kwamandan rundunar sojan ta Iran Amir Hatami ne ya sanar da hakan yau Lahadi. Ya ce Iran ta shirya ba da kuɗin nan take da zarar an samu nasarar kashe sojan na Amurka. Sai dai kwamandan sojan rundunar na Iran bai faɗi a inda za a kashe sojan na Amurka ba, a cikin ƙasar ne ko kuma a wajen ƙasar. Ƙasar Iran dai tana da mata masu ƙarfin hali da ƙarfin zuciya wajen iya kai hari kan soji tare da kama su ko kuma kashe su a lokaci guda. Rahotanni sun bayyana cewa wannan dalili ne ya sa Iran ta yi wa matan tayi na ninka musu ladan zuwa dala miliyan 60 a duk sojan Amurka da suka kama ko kuma suka kashe. Kafin mai salama, ga maimacin muhimman kanin su da aka ji da farko. Sabon gwamnan Osun Ademola Adeleke ya bayyana goyon bayansa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Mutane biyar ne suka mutu yayin da kwale-kwale ya kife a wani kogi a jihar Naija. Mun kawo muku rahoto kan fashin bakin kalaman Iran na cewa shugaban Amurka ya ɗau matakan kare kansa. Daga ƙasashen ƙetare, Iran ta ce za ta ba da ladan dala miliyan 30 ga duk wanda ya kashe ko kuma ya kama sojan Amurka. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.